Yadda za ku samu tallafin kuɗi kimanin ₦10,000 a tsarin Trader Money. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka da Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Trader Money shiri ne na rance na gwamnatin tarayya wanda aka ƙirƙiro shi musamman ga ƙananan 'yan kasuwa da masu sana'a a faɗin Najeriya. Tare da Trader Money za ku iya samun rancen kuɗi marar riba, wato kuɗin ruwa, daga ₦10,000 kuma ku haɓaka har zuwa ₦100,000 yayin da kuka biya ₦10,000 farko a matsayin rance na farko. Idan ka dawo da rance na farko, wato ₦10,000 da aka baka a kan lokaci, to ka cancanci ₦15,000. Bayan an dawo da ₦15,000 a mataki na biyu, sannan za su iya baka rancen 20,000. Sannan bayan ka dawo da rance na 20,000, za su iya baka rance na 50,000. Haka zalika, bayan ka dawo da rance na 50,000, za ka samu har rance na 100,000. Trader Money, gwamnatin tarayya na son canza matakin ku ta hanyar samar da rance na ci gaba domin ƙarfafa masu kasuwanci. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya an gabatar da wannan tsari na Trader Money, wanda mutane da dama sun ji daɗin wannan tsari, kasancewar sun mori da shi wannan tsari. To a wannan karon ma shi ne aka sake samar da shi domin taimaka masu kasuwanci da kuma masu son sha'awar karɓar rance har kimanin ₦10,000, wanda inda na muku bayani a sama kan cewa mataki-mataki ne, yayin da ka biya rancen akan lokaci, to za ka samu a sake baka rancen 15,000. Bayan ka ba da na dubu, ka mayar da na 15,000, sai kuma ka samu na 20,000, a haka dai har ₦100,000. Kamar da yadda kuka sani, tun a wancan lokacin dama shi wannan rance ana yin sa ne ta hanyar danna wasu lambobi a waya. To a wannan karon ma shi ma wannan tsarin haka yake. Saboda haka yanzu ga yanayin yadda ake danna lambobin, sai dai kuma akan samu matsala, ba lambobin ba su fiye dannuwa a layin MTN da Nine Mobile da Airtel ba. Sukan yin aiki ne a daidai wannan lokaci a layin Glo da kuma Nine Mobile, wato Etisalat. Saboda haka idan ya kasance kana da ɗaya daga cikinsu, to sai ka gwada. Lambobin dai su ne kamar haka: *4255*21, sai ka yi hash, kamar yadda kuke gani. Wannan su ne lambobin. Bayan ka yi, sai ka zaɓi layin da kake so ka yi da shi, sai ka danna. Da ka danna kamar haka, za ta yi processing, za ta yi processing, daga nan za ta kawo. To kasancewar ni amfani nake da layin MTN, sannan kuma bana amfani da layin Glo da Nine Mobile, shi yasa bai yi ba. Amma dai na kawo muku bidiyon domin na san a ciki ba a rasa wanda suke amfani da layin Glo ko layin Nine Mobile ba, sai su gwada. Lambobin dai su ne kamar haka: *4255*21#. Da ka yi haka, sai ka danna, ka zaɓi layin da kake so ka yi da shi. Yayin da ka danna wannan, to kai tsaye za su nuna maka ka zaɓi yaren da kake so kana amfani da shi, sai ka zaɓa English, Hausa ko Yoruba. Sai ka zaɓi wanda kake ganin za ka ji daɗin mu'amala da shi yayin gabatar da wannan rancen. Sai abu na biyu, za su buƙaci ka sanya password, wato lambobi guda shida, sai ka sanya lambobi guda shida. Daga nan kuma sai su nuna maka shin ka yadda za ka biya duk wata, za ka biya ₦1,500 na wannan bashi, sai ka danna yes, wato ka amince. Daga nan za su maka congratulation, shikenan ka shiga tsarin. To yanda tsarin da yake shine kamar yadda kowa ya riga ya sani wanda suka yi amfani da shi a baya, da ka yi hakan sun nuna congratulation, to shikenan. Daga baya kuma da sun sako maka da kuɗin a cikin wallet, to daga nan sai a samu hanyar da za a fitar ta hanyar sake danna wasu lambobin a shigar da account number da dai sauransu. To kamar yadda kowa ya riga da ya sani, haka shine tsarin Trader Money. To waɗannan dai su ne lambobin. Sai dai na gaya muku a halin yanzu baya yi a layin Nine Mobile, sorry, baya yi a layin MTN da Etisalat, ai da Zain, wato Airtel. Yana yi ne a layin Nine Mobile da Glo. Saboda haka waɗannan dai su ne lambobin. Idan kana da layin Glo ko layin Nine Mobile, sai ka gwada wannan lambobi, insha Allahu za ka ga yayi. Amma masu MTN ba wai su kwata-kwata ba zai ba ne. A halin yanzu ne kasancewar abin dududu bai fi kwanaki 2 zuwa 1 da fitowa ba. To a halin yanzu layin MTN da layin Airtel ba sa aiki, ba sa yi. Idan kai ba su fiye yi ba, suna yi amma ba su fiye yi yanda ya kamata ba. Idan ka danna kamar haka, sun dinga nuna maka kamar yadda suke nunawa a jikin screen ɗin nan. Saboda haka shi yasa ƙwara idan kana da Glo sai ka gwada da shi, ko idan kana da layin Nine Mobile sai ka gwada da shi. Idan kuma MTN ne da kai, to sai ka ci gaba da jarrabawa. Idan Allah ya taimaka sai ya yi. Na san nan gaba idan abin ya saitu, to su ma sauran layukan MTN da Airtel su ma za su ci gaba da aiki kamar yadda su ma wa'innan suke. Saboda haka waɗannan dai su ne lambobin. Amma na gaya muku layin Nine Mobile da layin Glo su ne suke a halin yanzu. Sauran layukan sai dai ka dinga jarrabawa. Duk da dai akwai waɗanda suka yi ba yanzu ba, tun a farko farkon abin.
Jiya ma akwai waɗanda suka yi da MTN ya yi. So idan bai ma ba, sai dai ka gwada da wannan. Da haka ga hoton kamar yadda kuke gani, hotunan yadda abin yake kamar yadda kuke gani. Bari ya buɗe. Gashi nan, da kun danna wannan lambobi *4255*21# zai kawo muku wannan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, "Welcome to Trader Money, select language", sai ka zaɓi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, haka zai nuna muku da farko. To bayan kun gama da wannan step ɗin, sai ya kawo muku wannan, sai ku saka lambobi guda shida, wato password ɗinku kenan. Daga nan sai ya kawo muku wannan, shine kuna so za ku biya ne, kun yarda za ku biya ₦1,500 duk wata domin biyan bashin, sai ku danna yes, process kenan. Sannan sai ya kawo muku wannan congratulation. To wannan dai shine hanyar da za ku cike wannan tsari na Trader Money, da fatan za a jarraba. Sannan waɗanda ba su da layin Nine Mobile da Glo sai ci gaba da gwada MTN ɗin, idan har ya dawo daidai to za zai insha Allahu. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗin sa.